Ranar Asabar da rana Khalil na zaune a falon Mami sai ga kiran Yaya Faruk. Gaba ɗaya ya mance sun yi waya 'yan kwanakin da suka wuce, ya ce masa zai shigo Zaria. Ya ɗan kalli Mami da ke falon, bai ɗaga wayar ba har ya katse. Yaya Faruk ya sake kira, miƙewa ya nufi ƙofa ya ce, "Mami, sai an jima." Daga haka ya fita daga fat ɗin gaba ɗaya sannan ya kira Yaya Faruk. Yaya Faruk na ɗaga, bayan sun gaisa ya sanar masa zai taho Zaria daga Kaduna. Khalil ya ce, "Ok, amma ka ga muna gidan wata ƙanwar babata, mun je gaishe ta." Faruk ya ce, "A ina kenan?" Khalil ya ce, "A Abuja take." Faruk ya ce, "Ok, babu damuwa, Usman na Abuja, so zai je inda kuke insha Allah." Khalil bai iya ce masa komai ba da farko, can kuma ya saurin cewa, "To Allah ya kai mu." Faruk ya ce, "Zan tura maka lambar sa yanzu ko da zai kira ka." Khalil ya ce, "Ba damuwa." Daga haka suka yi sallama, kamar an ce ya ɗaga kan shi ya ga Farhana a tsaye tana sauraron wayar da yake. Ya haɗe rai ya ce, "Ke me kika tsaya min a kai?" Bata ce komai ba, tana rungume da laptop ɗinta ta wuce tana taɓa baki. Ya bi ta da wani mugun harara. Khalil na shirin zai fita da yamma sai ga kiran lambar da Faruk ya turo masa ɗazu, wato lambar Usman. Ya yi jim yana kallon wayar, can ya ɗaga ya kai kunne. Gaisawa suka yi, Usman ya ce, "Yauwa, wani unguwa ne a Abuja?" Khalil ya ɗan buɗe ido sai kuma ya saurin cewa, "Bari in tambayi ƙanwar babar tawa." Usman ya ce, "Ok, ina jira." Katse wayar yayi yana tunanin abin da zai yi next. Bayan ya gama shiryawa ya fito zuwa ɓangaren Mami sannan ya kira Usman, yana ɗaga ya ce, "Suleja ne." Usman ya ce, "Ok, akwai tazara sosai tsakaninmu, amma idan na shirya zuwa zan kira ka." Khalil ya sauke boyayyen ajiyar zuciya ya ce, "To Allah ya kai mu." Usman ya ce, "Ba wani wayar mu gaisa." Khalil ya ce, "Idan na shiga gidan zan kira ka, yanzu ina waje." Usman ya ce, "To shi kenan." Daga haka ya katse wayar. Mami da ta fito falon tana kallon shi ta ce, "Waye a Suleja?" Ya ce, "Wasu ne." Ta ce, "Ok." Sannan ta zauna saman kujera a hankali ta ce, "Ina son za mu yi magana da kai, wata magana da ke damuna, Khalil." Ya kalle ta ya ce, "To ina ji, Mami." Ta ƙasa da murya ta ce, "Lokaci ya yi da ya kamata ka yi aure tun ba ka bar gidan nan ba. Kusan shekara 2 da suka wuce abbanka ke magana har Allah ya ƙaddara tafiyarka. Babban burina a rayuwa yanzu shine in ga ka yi aure." Khalil ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Mami, kin san fa shi aure lokaci ne. Idan lokaci ya yi sai ki ga na yi." Ta ce, "Ni ba ina ma magana akan komai ba ne saboda ina son ka auri Nadiya. Idan da wata wacce kake so daban shi kenan. Ba wai na damu sai ka aure ta dole ba ne, sai ka gabatar mana da ita mu karɓa. In dai tana da tarbiyya ba zan taɓa takura ma akan aure ba. Kar ka ga ko Nadiya 'yar aminiya ta ce shi ya sa nake so ka aure ta. Idan dai ka san da wacce kake so da aure, ka je ka nemi aurenta kuma ka tabbatar 'yar gidan mutunci ce, mai tarbiyya ce kamar yadda na faɗa. Sannan kuma ta fito daga family masu mutunci, masu karamci. Ka dai san halin abbanka ai." Khalil ya murmushi ya ce, "To Mami, ai ba ke kika haɗa mu da Nadiya ba. Mun haɗu da ita tun a ƙasar waje, ban san cewa 'yar ƙawarki ba ne. Ba ta san dalilin ke da Momi muka san juna da ita ba. Kawai Allah ne ya haɗa mu." Mami ta ce, "Haka ne, amma ka ga ai 'yan sa ido gani suke mu muke cusa maka ita ka aura. Don ita Hajiya Safina ma ta fi son Nadiya ta yi aure a can Yemen tunda danginta suna can, kuma dama ita a can ɗin ta tashi." Khalil ya ce, "Insha Allah in na dawo daga business trip ɗina zan kai ma Abba batun Mami. Ni ma ina so ai na yi auren." Mami ta ce, "To Allah ya nuna mana, amma kwana nawa za ka yi a can?" Ya ce, "Ya danganta, amma na san ba zan wuce wata ɗaya ba, amma duk sati zan dinga shigowa Najeriya." Da mamaki Mami ta ce, "Duk sati kuma me za ka dawo ka yi a Najeriya? Kai da ya kamata ka zauna can har ka gama abin da ya kai ka."
Khalil ya ce ba na son zama can har na wata ɗaya, duk weekend zan dinga dawowa. Mami ta ce to shi kenan, amma ka sanar ma abban naka? Ya girgiza kai ya ce shi ya ce na zaɓa abin da nake so. Mami ta ce to Allah ya tsare ya baka nasara. Ya ce sannan kuma mami ki amsar min CVs ɗina da kuma na kadarorina da ya karɓe min. Mami ta ƙasa da murya ta ce ba zan iya ba. Kai ya kamata ka yi masa magana wannan idan ka dawo. Kuma ina ga ko ka dawo ɗin ma kar ka masa magana, kawai ka zuba masa ido ka gani. Khalil ya ce ya kamata na tambaye shi. Shiru ta yi bata ce komai ba, ganin ya miƙe ta ce to shi kenan, Allah ya ɗaura ka a kan shi. Allah kuma ya kai ka lafiya ya dawo min da kai lafiya. Ya ce amin. Daga haka ya mata sallama ya fita daga falon. Khalil na fita gidan Anty Maryam ya nufa. Can sama ya tafi ganin babu kowa a falon ƙasa. Ta fito daga bedroom ɗinta ta shigo falo ta zauna, ya gaishe ta ta amsa, ta ce ya su mami? Ya ce lafiya lau. Ta ce to masha Allah, ake ciki? Ya ce gobe ne zan yi tafiyar anti. Anty Maryam ta ce to Allah ya kai mu, ka dawo yaushe? Ya ce nan da wata ɗaya zan gama komai. Ta ce wai ai ba lallai za ka dawo ka tarar da ni ba ƙila a ƙasar nan. Yanzu ya ake ciki maganar admission ɗin? Ya ce insha Allah an fara processing tun jiya. Sai kuma a hankali ya ce amma anty ya za mu yi da mami yanzu? Kin san halinta fa, ba na son ta yi fushi da ni a kan wannan maganar. Anty Maryam ta ce zan yi tunani a kan haka Khalil. Insha Allah zan san yadda za a yi. Har yanzu ni ma tunanin ta inda za a ɓullo nake. Da ina nan babu abin da zai hana ni riƙe ta a gidan nan. Bai kuma cewa komai ba amma tunani yake. Ta yaya za a shawo kan mami? Shi kuma ba zai iya barin ta ta yi zaman hostel ba. Bai wani jima ba ya ma Anty Maryam sallama kan zai je gidan su Nadiya. Yana sauka falo ya ga Nihad a falon da mai aikin Anty Maryam da ke ta ba ta labari. Ita kuma dai ta yi tagumi tana kallon ta don ta gaji da surutunta, gashi ko gane labarin ba ta yi. Tun suna girki a kicin take ba ta wani labari mara daɗi, wannan ya sa ta tuna tasu mai aikin a can gida wacce ko magana ba ta son ya haɗa su da ita, kuma ba ta zama inda take saboda tana ganin ta ta fi ƙarfin haka kamar yadda Umma ke yawan sanar mata. A lokacin farko Nihad ta ji ba daɗi me isa ta dinga yi wa Hafsa mai aikinsu tsawa ta yadda take so. Yau dai ga ta ita ma a gidan mutane ba gidansu ba tana cin arziki. Khalil ya sauko downstairs yana danna wayarsa ya dialing lambar Usman, yana fara ringing Usman ya ɗaga. Ya nufe ta ya miƙa mata wayar. Tuni Murja ta gaishe shi ta bar falon da sauri. Nihad ta amshi wayar ba tare da ta kalle shi ba tana kallon screen ɗin amma ba ta gane lambar waye ba ta kai kunne. Jin muryarsa a hankali ta ce ya Usman. Ya ce ya kike ne? Ta ce lafiya lau, ina yini? Ya ce alhamdulillah, ina fatan kina lafiya, babu matsala dai ko? Ta sunkuyar da kai cikin sanyin murya ta ce eh. Ya ce okay. Har yanzu kina amfani da account? Ta ce ba ni da ATM card ne. Ya ce to ya kai ki banki ki amshi wani. Ta ce to. Ya ce zan miki transfer ta ciki yanzu. A sanye ta ce to yaya, na gode. Katse wayar ya hawaye ya cika idonta ta rufe fuskarta jikin kujera. Hawayen na zubo mata, ba ta son ta ji tana jin haushin su a rai saboda Umma. Amma kuma dukkansu tana son su. Ba su taɓa nuna mata ubansu ne kawai ɗaya ba. Shi dai Khalil na tsaye don ba ta ba shi wayarsa ba. Bayan 'yan mintuna ta ɗago tana goge idonta ta miƙa masa wayar ba tare da ta kalle shi ba. Kallonta yake za ta ajiye masa kan kujera, ganin ya ƙi amsa ya ce ke, sai a sannan ta kalle shi. Babu yabo babu fallasa ya ce da zan baki wayar saman kujera na ajiye miki. Ita dai bata ce masa komai ba ya amshi wayar ta miƙe ta bar wajen.
Ya bi ta da kallo har ta ɓace sannan ya fita daga falon. Washegari kuma ya bar Najeriya. Da sassafe. Ranar Talata Mami ta kira Anti Maryam. Bayan sun gaisa Mami ta ce, "Baƙuwar nan ta tafi kuwa?" Anti Maryam ta ce, "Eh, ta tafi jiya." Mami ta ce, "To masha Allah, banda dai ya ce a gidansu ya zauna, ai yarinyar nan bai kamata a gansu tare ba, balle har ya kawo ta nan gidan." Anti Maryam da ke sauraron ta ta ce, "Saboda me, Mami?" Mami ta ce, "Kika ce saboda me?" Anti Maryam ta ce, "Au, to Allah dai ya kyauta, Allah ya tsare mana zuri'a." Mami ta ce, "Amin." Anti Maryam ta ce, "Ai kuwa 'yan gidansu suna ta godiya." Mami ta ce, "Allah sarki, yanzu hostel ɗin za su kama mata ta zauna kenan?" Anti Maryam ta ce, "To ban dai sani ba." Mami ta ce, "To idan ba nan ɗin ba, suna da 'yan uwa ne a Abuja? In ba su da kowa ai sai dai hostel ɗin dama." Anti Maryam ta ce, "Haka ne." Sallama ta yi ma Anti Maryam ta katse wayar. Anti Maryam ta fara tunanin ta ina za ta fara shawo kan Mami. Tun bayan tafiyar Khalil Zanzibar, duk sanda Mami ta je gidan Anti Maryam, a ɗaki Anti Maryam ke sa Nihat ta zauna har sai Mami ta bar gidan. Idan kuma ita ke son zuwa gidan yayar tata, ita kaɗai take zuwa da Mus'ab. Ta bar Nihat da mai aikinta a gida. A cikin kuma waɗannan kwanakin mijinta ya sanar mata nan da kwana 5 za su taho ƙasar da yake. Ta rasa ta inda za ta ɓullo ma 'yar uwarta a kan Nihat. Ranar Juma'a ta shirya ta je can gidan. Bayan sun gaisa da Mami a bedroom ɗinta. Ta ɗauke ta kamar minti 5 kafin ta samu ƙwarin gwiwar yi ma yayar tata magana. Mami ta ce, "Wani magana kuma ke tafe da ke? To Allah ya sa lafiya, ina jin ki." Anti Maryam ta ce, "Mami, dama iyayen yarinyar nan ne suka kira jiya. Suna neman alfarmar ta zauna a wajenmu don ba su son zamanta a hostel. Ina tunanin lecture za a fara nan da sati 2." Mami dai kallon Anti Maryam kawai take. Anti Maryam ta ce, "To ni kuma gashi nan da kwana 5 za mu yi tafiya." Mami ta ce, "Ikon Allah. To Maryam, ke ko da ba tafiya za ki yi ba, ina ke ina riƙe yarinyar nan dama? Kuma ma da suka gaya miki haka, ai da sai ki ce barin ƙasar za ki yi. Sannan ni kuma da kika zo nan kika gaya min, me yake so in ce miki? Me na a ciki?" Anti Maryam ta ce, Amma mami ke kam ba mai manta alkhairi ba ce. Ban san ki da manta alkhairi ba komai ƙanƙantarsa, ko albarkacin zama da suka yarda Khalil ya yi a gidansu har na shekara ɗaya. Ai ba kya ce haka ba. Mami ta ce, "Yanzu ya kike so a yi, Maryam? Ni dai kin san ba zai taɓa yiwuwa in ce yarinyar nan ta zo gidan nan ta zauna ba. Tsangwama da hantarar 'yan gidan nan ne kaɗai zai ishe ta, balle a je ga shi matsalar da Khalil ɗin zai shiga in har abbansu ya samu labarin shi ya kawo ta gidan nan. A ina ya san ta da har zai kawo ta gidansa? Kuna lura yin abu kuke da kanku kai tsaye, duk wani abun magana ba kwa gudunsa. Ke kin ga da sararin zamanta a nan gidan? Kwana ɗaya kaɗai da ta yi kina ganin abin da ya faru." Anti Maryam ta ce, "Ni wallahi idan kina nuna shakkar matsiyatan gidan nan a fili, abin ƙona min rai yake yi. Ita tsinanniya Hassanar kike tsoro ko kuma Aminar? Haba Mami, ko sau ɗaya ke ba za ki ƙwatar ma kanki ‘yanci ba? Ke kenan ba ki son fitina, ke kenan gudun abin magana, a haka rayuwar zai ci gaba? Yo abin magana na nawa? Dubi tuggun da suka haɗa ma ɗanki suka sa ya bar gidan nan, kina ji kina gani ba ki iya buɗe baki kin tsaya kin kare shi ba. Shi da gidan ubansa, ni ma kika hana ni magana a sannan, wannan wace irin rayuwa ce? To wallahi mu ba butulu ba ne, kuma ba mu mance alkhairi komai ƙanƙantarsa. Insha Allahu yarinyar nan ba ta da wajen zama ta yi karatunta da ya wuce nan gidan, kuma wajenki, tunda har iyayenta suka nuna sun yarda da mu, sannan da iyayen nata ba su riƙe shi da iyayen nata ba su riƙe shi Khalil ɗin ba.
Allah kaɗai ya san irin wahalar da zai faɗa a lokacin. Kana ji kana gani a ƙwace duk wani abu naka da ka mallaka, a amshe takardunka a kan laifin da baka aikata ba. A toshe duk wani hanyar samun kuɗinka, sannan a ce ka bar gidanku ba a son ganinka. In fact a garin nan gaba ɗaya kada a samu labarin kana ciki, ka tafi duk inda za ka tafi. Me yake tunanin zai samu mutumin da aka ma haka idan bai faɗa hannun nagari ba? Ni na san zamansa a gidansu ya taimaka wajen rage masa damuwarsa. Banda haka da baki gan shi a yadda kika gan shi ba yanzu. Ai Allah ya tsine ma Sana da wannan matsiyaciyar kishiyar taki. Ya wulaƙanta su, Allah ya wulaƙanta su daidai gwargwado. Wato tunda ta kashe aurenta yau shekara kusan 20 to bari. Wato to bari ita ma ta kashe miki naki. Ga agololinta a cikin gida da su suna ta baza mulki son ransu. Wani abun ma sai a yi musu ba za a yi ma naki yaran ba. To ai ni da za ta burge ni da sai ta auri Janar ɗin kawai mana. Mu ga nan da shekara 20 za ki ci gaba da ɗaukan cin kashin nan ki taɓuka wani abu. Dan dai kawai ni zamana ba yawa yake da shi a Najeriya ba. Amma wani abun da ba a yi ba wallahi. To gaskiya lokaci ya yi ke ma da za ki ƙwaci kanki, ki ƙwaci 'yancin nan naki. Shiru ya ƙare. Yarinya kuma duk shegiyar da ta ce Khalil ne ya kawo ta gidan nan ki ce ƙarya take. Bai san ta ba, bai ma taɓa ganin ta ba. Babu sa hannunsa a zuwanta gida. Dama ai kowa ya san ki da taimako, to wannan ma duk cikin taimakon da kika saba yi ne, amma babu ta inda Khalil ya san ta. Kawai haka za ki ce musu. Sannan hantara da tsangwama da kika ce ba za ma su ganta ba balle su yi mata. Ɗakin baƙin nan na ɓangaren za ta zauna. Da safe ta tashi ta tafi makarantarta ta dawo da yamma. To a ina za su ganta? Duk sanda na shigo Najeriya yin wani abu ta dawo wajena har sanda zan koma ba shi kenan ba. Mami dai kallon Anty Maryam kawai take ta kasa cewa komai. Sallama aka yi a falon duk suka ɗaga kai. Anty Maryam na kallon sa ta ce yaushe saukar yaushe? Ya ce shigowa ta kenan, ina yini anty? Da murmushi ta ce lafiya lau, ya hanya? Ya ce alhamdulillah. Kallon Mami da take kallon sa yayi ya ce good evening. Mami ta sauke ajiyar zuciya ta ce ka dawo lafiya? Ya ce lafiya lau. Juyawa ya fita daga falon Anty Maryam ta ce ni zan koma gida Mami. Ana gobe zan tafi zan kawo ta nan ɗin da kayanta. Daga haka ta miƙe tana gyara gyalenta ta nufi ƙofa ta ce sai an jima. Mami da ke ta kallonta ta ma rasa me za ta ce mata ta bi ta da ido kawai har ta fita daga falon. Anty Maryam.